Mai falala wajen ba da kyauta, yana bayarwa ko da ba baka tambaya ba, amma tambaye shi sai ka tara biyu, ka yadda da zai baka kuma ka tambaye shi. Kuma Allah baya rowa, rowa sai ni da kai da ke da mu da su, saboda abin da ke hannunmu ɗan kaɗan ne. Shi ko ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq, abinda aga hannunku zai kare. In an baka wato Kano cike dala za ta kare, shi Allah. Wani malami ke cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adam hina yus'alu yaghdabu. Eh, Allah yana yin fishi in ka ki roƙon shi, shi ko mutum yana fishi in ka ce ba ni, shi ba abin ya isa haka, ya isa haka, sai ya fishi. To shine ma'ana Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adam hina yus'alu yaghdabu. To godiya ta tabbata ga Allah mai tarin falala wajen ba da kyauta. Allah ka ba mu ya Allah, ma'abocin karamci, ma gharraka bi rabbikal karim, mai kuma kyautayi da kyautatawa, kyautata da ba ta da iyaka, ba ta da tikewa. Tsarki ya tabbata gare shi, ya ɗaukaka wanda ya sifatu da suturtawa. Kai laifi inda ba mai ganin ka sai shi, ya rufa maka asiri kuma. Allahu akbar. Allah ka ba mu wannan. Allah shine as-sattaru kuma shine as-sittiru. Suka ce ka kira shi sittir ya ma fi ƙarfi da ka ce sattar. Sittir mai lullubewa, ya lulluɓe ya lulluɓe, shine sittir. Kai laifi ba wanda ya ganka, ka shiga ɗaki ka kulle ba wanda ya ganka, sai Allah ce na rufa maka asiri. Kiyama kuma ya ce da kai kayi kaza a duniya, eh ba wanda ya ganka, to a yau ma na yafe maka. La ilaha illallah. Allahu akbar. Shi yasa kullun na tuna addu'an malan inda yake cewa wa munna alaina yawma yankashifu al-ghita bi satri khatayana wa mahwi al-jara'imi. Allah kai mana baiwa ranar yawma tubula sara'ir, lokacin da asiri ke bayyana, ka rufe zunubin babu wanda ya sani, tsakaninmu ne da kai, kuma Allah ka yafe. Dan haka ne ya kai dan uwa, laifi ne ka ce sai na dibi wani yana laifi in tona asirinsa, za ka keta maka kanka rigar mutunci. Kar ka yi haka. Abin da ya bayyana ya bayyana, Allah ya kiyaye. Amma a kul ahir shiga taitayinka. To Allah kai ne mai suturtawa mai kuma rufewa. Ya aiko da manzanni masu tarin girma da mutunci, waɗanda suke ɗauke da saƙo irin na tsarki da kuma ainihin tsabagen tsarki. At-tuhur was-safa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa manzan da Allah, annabin da Allah ya aiko ɗauke da ainihin rama ga dukkanin halitta. Domin ya faɗa a cikin sura mai lamba 20 da ainihin ɗaya aya 107 ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah face dalilin samun rama ga dukkanin halitta. Shugabanmu, annabinmu, abin ƙaunarmu, za mu ba da rayuwarmu don kare shi, shine Annabi Muhammadu babba ɗan Abdullah, wanda na sha faɗa masu cewa wai wata kotun ECOWAS tana gargaɗin Kano ta janye dokar taɓa mutuncin annabi. Muka ce ku kiyaye hawainiyarku ta kiyaye rabin dokokinmu, dokokinmu ne. You have no business intervening. Dokokinmu ne. Idan muna da ainihin dokoki na blasphemy, dokokinmu ne, ba ruwanku da su. Allah ya ƙara ma annabinsa daraja da kuma karama da ɗaukaka. Ya shirya da mu bisa kan sunnoni don masu neman shirya da masu bin wannan gwadabe, da iyalan gidan shi daɗaɗa tsarkaka kirkaka, da sahabansa gwaraza masu tsada waɗanda sun ciri tuta a fagen takawa kuma mumini ne na gaskiya. Wannan gaisuwa ta kai ga dukkanin waɗanda suka yi riko da ainihin shiryarsa madaidaiciya daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, wannan hutuba na sa mata suna hanyoyin alkhairi ga sunan baje-baje, khairatun mutatabi'a, wannan na bin wannan na bin wannan. Bari ba da misali a gurgutun da kan azumi ne magana. Yanzu kaga duk sabo shekara in ka kalla da kyau akwai azumin muka kusan aji har huɗu wanda ake a wata wata wata, banda azumin Litinin da Alhamis a cikin watanni. Yanzu kaga na farko gashi ai mun shigo Muharram, ai kaga wata ne.
Muna da azumi biyu, Tasu'a yau, Ashura gobe. Kaga wata ne. Sai ka wuce Safar, duk ka wuce su. Can sai ka je ina? Sha'aban. Ko? Sha'aban rabin watan zaka azumce shi. A wata ruwaya har ma ka kare ka bar kwanaki 2 ko 3. Kaga wata ne. Kana karewa ga Shawwal kwanaki 6. Kaga duk a shekara guda. Sai ka je kuma watan ƙarshe a shekara, Zulhijja da ya wuce muka shiga Muharram. Kenan kana ƙara wannan ga wannan, saboda kana buƙatar isassun kayan aiki, saboda tinkara wancan dogon tafiya gaban tafiyar da guzurin ba kuɗi ba ne, ba mulki ba ne, ba sarauta ba ce, ba ilimi ba ne wanda ba aiki ba da shi. Na'am, tsabagen aiki. Na sha faɗa duk masu zuwa kabari abu uku ne ke raka su. Kuɗinka zai raka ka, dan kai ka a mota ne. Kila an ɗauki zanin mata ka a rufe ka, ai dukiya ne. Dangi kuma su raka ka, aiki ya raka ka. Biyun za su dawo, kuɗin zai dawo, dangi za su dawo, abin da zai bi ka har abada aikinka. Allah ka samu dace. ‘Yan uwa masu girma, dan haka na ce alkhairai masu yawa. Imamu Muslim ya rawaito hadisi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, wace sallah ce mafificiya baya ga salloli biyar? Ku ji tambayar. Sai ce sallar mutum a tsakiyar dare a cikin ɗakin shi, ba mai ganin ka. Shi yasa ya ce wa minan laili fatahajjal bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Cikin dare ka tashi kai sallah ya kai mu'mini, nafila ce gare ka. Yace laka, ai ba tashi bace. Saura kiris ya yanzunta ya kusanta Allah ya tashe ka cikin muƙami wanda yake mai girma. Allah ka yassare mana qiyamul layl ya rabbal alamin. Sannan kuma aka ce da shi wani azumi ne mafifici bayan azumin Ramadan? Sai ya ce ainihin azumtar watan Allah ɗin nan. Wanne ne watan Allah? Watan Muharram. Haka kira shi watan Allah. Mabota ilimi suka ce la'alla Allah bai masa wahayin sanin falalan Muharram ba sai wajen ƙarshe ƙarshen rayuwar shi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito. Lokacin da manzon Allah ya je Madina sallallahu alaihi wasallam, ya tadda Yahudawa suna azumin 10 ga Muharram, wato gobe kenan. Yace me yasa kuke haka? Sai suka ce a'a, ai wannan rana ce mai girma mai matsayi a wurin. Rana ce da Allah ya ceci ya kwaci Yahudawa daga makiyinsu Fir'auna da mutane shi. Dan haka ne Annabi Musa yake azumtar 10 ga Muharram saboda gode ma Allah. Sai ce a yau ai na fi ku cancantar kusaci da Musa. Da haka Annabi sallallahu sai yayi azumin 10 ga watan Muharram, ya ce kuma ku yi wannan azumin. Kenan kaga muna da dalili na azumtar gobe. To yau fa tsaya. A wata ruwaya sai ce in Allah ya raya ni zuwa baɗi zan azumci 9 yau ke. Me yasa? Su Yahudu ai 10 kawai suka yi. Saboda ku saba musu a ibadar su sun kauce fanɗararro ne. Sai ce ko azumci rana ɗaya kafin 10 ga wata gobe, 9 kenan, ko kuma rana ɗaya in muku sami tara ba bayan Ashura ku yi 11. Ta kowace fuska ba a so da karsa alkhairi. Sura kaga wato a daidai wannan gaba muna da alkhairai da aka koroma, shine makasudin dama alkhairai masu bin juna. Kaga dai ga azumin nafila jiya Alhamis ga masu yi, sai ka yi, kuma yau gashi kana yin ɗaya in Allah ya sa baka mance ba, Tasu'a ka samu rana biyu, kuma gobe za ka yi Ashura 3. Malam, neman lahira ba a wasa. Eh wallah. To kaga idan ka yi kuma gobe an samu 3, Lahadi ɗin nan 11 sai ka yi idan ba ka yi yau ba. Dan ya ce rana ɗaya kafin Ashura ko kuma bayan Ashura, tun an ce ko kuma kenan an baka zaɓi. Sabanin masu a sai an yi lalala, abin da kuka kalli hadisin rana kafin 10 ko kuma bayan 10. To mutum da Allah ya samu yau din, alhamdulillah, Allah ya karɓa mana ya rabbal alamin, Allah ka sa haka muke, to ba sai mun yi goben ba kenan. Ko ba haka ne, ba sai an yi ji ba kenan. To sannan kuma sai Litinin, dama kana azumin nafila Litinin ai.
Sai ka shigar da shi yadda ka yi nafilan Alhamis, ka haɗa da biyun nan uku, to ga Litinin huɗu, Talata 13 ga wata, Laraba 14, Alhamis 15, an samu ayyamul bai uku kenan, uku ga huɗu goma, a bakwai. Rigis man kas Allah ya baka cikin kyauta. Saboda haka bai kamata masu ainihin dama ɗin ba misali. Da fata an gane ko? Kaga kenan kayi nafilar Alhamis, ka kuma sake nafilar Litinin. A Alhamis Alhamis kai, ka duba yadda abin ya zo maka. Kayi ayyamul jiya, in kayi zaka sake kammala kuma kwanakin albi 15 ga wata a jere haka misali. Zalika fadla yuti man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Yan uwa masu girma, ya kamata mu kiyaye. Sannan al-Imam Ibn Abbas ke cewa ban taɓa ganin manzo Allah sallallahu yana kirdada ko yana kintatar azumtar wata rana ba da ya fifita ta akan wata ranar in banda ranar Ashura kuma na wata na Ramadan. Dangane da ainihin azumin Tasu'a na riga ne bayani. Saboda kwanaki ne masu albarkan gaske. Sannan kuma cikin azumin maka ga azumin Annabi Dawuda, yau kai gobe ka ci abinci. Muhammad bin Ja'far Gundar, almajirin Shu'ba, ya ce na kwashe shekara 50 ina azumin Annabi Dawuda. Kai ba ya faɗa don ka sani ba ne, a kawai na kace ina haka yau ya gobe. Na'am, ga azumin bakanci, ya Allah in na ci jarrabawa zan yi azumi, ko da dai ba a so ka yi wannan ba. Ni abin da kake faɗa kenan, Allah in ban ci ba ba zan yi ba. Allah za ka yi wa haka? Shi yasa kar ma ka wannan bakanci. In ku kayi to sai ka cika, ya zan farilla kanka. Araftum? Sannan ga azumin ranar Arfa, ya salam, azumin da ke zama dalilin kankare zunubi shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa, falala biyu. Shi ko azumin Ashura na kankare zunubi shekarar da ta wuce. Ba ma tare da masu ba da fatawar idan azumin Ashura ya dace da Asabar ba za a yi ba. La la la, ka fahimci ma'anan hadisin da kyau. Ka keɓe Asabar dan tana Asabar shine aka hana ka. Ban da azumin da ke to kenan idan kana azumin Annabi Dawuda yau kai gobe kai, wata ran Asabar za ta faɗo kenan ba za ka yi ba kenan. Sannan kuma azumin Arfa mai falala ko hana mutane alkhairi. Na'am, akwai masu wannan fahimtar, amma fahimta ce wata kuskurarra ba akan da take ba. Allah ya da mu kan yin abin da yake daidai. Yan uwa musulmi, huɗu ba kenan saboda la'akari da lokaci. Sai tsokaci na. Kano gaba ɗaya ta tafi Madina. Na ce gaba ɗaya, shugabanni sun tafi, ai gaba ɗaya ke. Malami sun tafi, sarakuna sun da masu mulki sun tafi, 'yan siyasa. Saboda muhimmin lamari, ashe da jana'izar ɗan uwanmu, babban mutum, Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ka ramshe shi, Allah ka ji shi. Wannan bawan Allah alkhairan shi Allah ya sani, Allah ya biya mai. To abin da nake cewa tsokacin da ina ma da aka tafi Madina saboda matsayinta, a ce to dan girman Allah mun zo birnin manzo, manyan ƙasar nan ku zo ga shugabannin Kano gaba ɗaya, dan Allah ku sa baki ku gyara mana abin da ke faruwa a Kano. Na yi imani saboda sanin martaban birnin, in aka yarjejena a zauna lafiya da wahala, ina tsammani wani ya botsare, ai saboda sanin girman garin muka je dan wannan aiki kusa. Amma an yi ne, Allahu a'lam. Tsokaci na ke ya kamata a ce Kano ta ci gaba da kasancewa jagoran cire tuta wajen zama lafiya, ta zama abin koyi da muka ce ko da mai ka zo mun fi kaɗan nan, to mu tabbatar da haka. Amma sai aka tafi aka dawo, ba mu ga inda aka daidaita ba, ba yi amfani da damar ba a gyara abin da ke faruwa. Gari mai tarihi mai falala irin wannan garin, sai ka tona ƙasashen ƙasar fata ka samu gari irin ya Kano. Amma ana son a maida mana gari kamar garin da ake dariya. Harkar siyasa ta caɓe, sarauta ta zama wani abu. Menene wannan ne? To gashi an kashe kuɗi an tafi birnin Madina, garin Muhammadu Rasulullah. Shi ɗan uwanmu Alhaji Aminu, Allah ji kanshi da rahama ya saka mai da alkhairi, kwaɗayinsa da wannan birnin ne. Kuma gashi Allah ya tabbatar mishi da burin shi. Allah ka tabbatar da burin alkhairi gaba ɗaya gare da kansa sai a ce to Sheikh Sudais Al-Huzaifi Shugabannin Madina, ga mu mun zo, tsakaninmu da Allah ku tara kuma na nasihohi saboda falar wannan garin, ko Allah ya dube mu ya kalli girman garin ki ci to ku tafi, Allah ya gyara tsakaninku gaba ɗaya. Amma an yi haka, son zuciyar ya cime, kafafar ta cime, ƙoboro-boro da boro ƙoƙo kuma su cime. Allah ka gyara ƙasarmu. Da haka wasu yara da suka zo shekaran jiya suna da abin da suke kira Revive Kano Project. Da to kun kyauta ma kun da waki babba, sai dai ku dogara ga Allah. Duk wanda zai gyara, Allah kan taimake shi. Allah ka taimaki shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu da masu kuɗinmu da malamanmu wajen yin abin da zai kawo mana gyara da maslaha da zama lafiya da kirki, ya rabbal alamin. Lokaci na kenan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحم حوزك الدين يا هادي يا سلام. اللهم من علينا بالتمسك والسنة وسنة نبيك على النحو الذي يرضيك عنا يا رب العالمين، إلى أن نلقاك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم من علينا بالهداية، اللهم من علينا بالهداية والرشاد والكفاية يا من هو على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا الغلا والوباء والقاطع والفتن والقلاقل واللواء والزنا يا أرحم الراحمين، ما ظهر منها وما بطن. اللهم سلمنا من العيوب وجميع القفل يا رب العالمين. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya da albarka cikin rayuwarmu da 'ya'yanmu da gidanmu da komai namu ya Allah. Duk mai nufin musulmi da sharri, Allah ka mayar kansu ya Allah. Ka kwaci jinin musulmi da ke Gaza da ko'ina a duniya, mutanen Myanmar ya rabbal alamin, musulmin Uyghur a Tataristan a ainihin China ya Ubangiji Allah ka sani, har azumi hana su suke yi, su tilasta musu cin alade. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Sallu wa sallimu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah.